To jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin. Ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni daga nan BBC. Yawan mutanen da suka hallaka a Afirka ta Kudu ya haura 70 yayin da ake ci gaba da tashin hankali da kwasar ganima a faɗin ƙasar. Yaran 'yan ƙungiyar IS da ke zaune a sansanoni a Siriya kuma na fuskantar zaman kurkuku tsawon rayuwarsu. Afirka ta Kudu na fuskantar ƙalubalen tsaro mafi girma tun bayan da shugaba Cyril Ramaphosa ya kama mulki a 2018. Musabbabi shine kamun da aka yi wa tsohon shugaban ƙasar Jacob Zuma a makon jiya. An kwashe kwana 6 a jere ana ta zuma da kwasar ganima a manyan garuruwa da birane. Mutane sama da 70 sun hallaka. Ga Aisha Sharif Baffa da fasarar rahoton Namsa Maseko daga Durban.
Mutane na ihun "Jefota, jefota."
Abubuwan da suka faru na ban mamaki a Durban sun nuna tsananin tashin hankali da kuma halin da mutanen da rikicin ya ritsa da su suka shiga. Naledi ta jefa 'yarta ƙasa domin ta tsira bayan da aka zargi masu kwasar ganima da bankawa gidanta wuta.
Na ji tsoro sosai, amma akwai mutane ƙasa a titi. Saboda yadda na razana shi yasa na yi imanin cewa za a cafke ta, saboda wuta na ci a wajen, ga kuma hayaƙi yana tashi a waje.
Wannan ce rana ta shida da ake kwasar ganima da kuma zanga-zanga a KwaZulu da kuma lardunan Gauteng a Afirka ta Kudu. An soma mummunar zanga-zangar ce sa'o'i bayan an kulle tsohon shugaban ƙasar Jacob Zuma a gidan yari saboda raina kotu da ya yi game da wani binciken cin hanci da rashawa. Hatta sojoji da 'yan sanda sun kasa shawo kan lamarin da farko. A nan birnin Durban, masu aikin kashe gobara sun yi layi akan tituna domin gyara abubuwa. Su ma mazauna birnin ɗauke da tsintsiyoyi sun shiga aikin, suna korar duk wanda yake ƙoƙarin kwasar abin da ya yi saura. Babu abubuwan da suka rage sosai. Wannan shine karan farko da ka zo kaga irin barnar da aka yi a nan tun lokacin da aka soma zanga-zangar?
Eh, karan farko kenan da muka zo, kuma direbanmu a kusa da nan yake zama. Saboda haka ya zo shi sau biyu domin ganin abin da ke faruwa. Kuma a rana ta farko sun shigo ne ta wani ɗan ƙaramin rami a gaba. Suka shigo ciki sannan suka sace wasu 'yan agoguna. Amma daga baya a wannan daren sai suka buɗe komai, suka shigo suka sace gabaki ɗaya abin da ke cikin shagon. Ba zan bari haka ya sake faruwa ba. Ba zai yiwu na sake gina kasuwanci na ba sannan kuma bayan watanni 6 ko kuma shekara ɗaya irin wannan ta sake faruwa.
Wannan birnin ka iya fuskantar rashin kayan buƙatar yau da kullum. Mutane a nan sun tsaya a layuka tsawon sa'o'i domin ƙoƙarin su sai biredi da madara daga kantunan da suka rage 'yan kaɗan da ba a taɓa su ba. Duka wannan na faruwa ne a wata ƙasa da ake da mafiya yawan masu fama da cutar corona a Afirka, inda hukumomi ke fargabar za a samu ƙaruwar marasa lafiyar da ake kwantarwa a asibitoci. Al'amarin da ya jefa mutane cikin tunanin yadda tattalin arzikin ƙasar mai rauni zai sake farfadowa.
To za ku iya samun wasu bayanan akan tashin hankalin a Afirka ta Kudun da ma wasu labaran a shahinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Yawan 'yanci ranar da suka hallaka yayin da suke ƙoƙarin ƙetare Bahar Rum daga Afirka zuwa Turai ya riɓanya hakiye da sau biyu tun daga bara. Binciken da ƙungiyar IOM ta yi ya nuna cewa an samu ƙaruwa ce saboda raguwar ayyukan ceto daga Turai. A watanni 6 na farkon wannan shekara, mutane fiye da 1,100 ne suka rasa rayukansu. Daular ƙasashen Larabawa ta buɗe ofishin jakadanci a birnin Tel Aviv na Isra'ila. Ita ce ƙasa ta farko a yankin tekun Fasha da ta yi hakan a mataki na baya-bayan nan na ƙarfafa hulɗar da Amurka ta taimaka aka ƙulla. Falasɗinawa sun soki matakin da babban murya, wanda suka ce cin amana ne. Dubban yara 'yan ƙasashen waje na fuskantar zaman kurkuku tsawon rayuwarsu a sansanoni da kuma gidajen yari a arewa maso gabashin Siriya ba tare da fatan samun 'yanci ba. Wani binciken BBC ya gano cewa yaran waɗanda iyayensu suka goyi bayan ƙungiyar IS ana kwashe su daga sansanonin da ke cikin hamada zuwa gidaje masu tsaro na ƙananan yara, daga can kuma ana nufin gidajen kasu na manya da su. Wakilin BBC a yankin Gabas ta Tsakiya, Quentin Somerville, ya aiko mana wannan rahoton.
Daga murmushi da fara'a, ba za ka san cewa waɗannan yaran fursunoni ne ba. Gidan 'ya'yan ƙarshe na 'yan ƙungiyar IS kenan. A wannan sansanin ne aka tsare Shamima Begum. A ciki na haɗu da wasu 'yan uwa biyu. 'Yan Birtaniya ne, to amma an janye wa mahaifiyarsu 'yancin 'yar ƙasa.
Because it's in the past now.
Wasu ƙasashe na karɓar yaran, to amma ba tare da iyayensu mata ba.
On what may come.
Akwai yara 'yan Birtaniya kusan 12 a wannan sansanin.
If you've noticed, this is Syria. It's not so easy to leave.
Ta zo ne nan a lokacin da mijinta na farko ya shiga ƙungiyar IS. Ta yi iƙirarin yaudarar ta aka yi ta zo.
Passports taken away.
Yayin da muke tattaki a cikin sansanin, ta bayyana cewar a lokacin da ya mutu, ta auri wani mayakin IS ɗin. To idan kika shaida wa gwamnatin Birtaniya cewa 'ya'yana 'yan Birtaniya ne, zan iya tura su gida, zan tsaya a nan fa.
‘'Ya'yana su ne komena, ba zan iya ba, zan samu karayar zuciya, musamman kuma zuciyarsu.
Amma kuma kariyarsu ce.
Eh, na sani, to amma an raba su da komai. Ɗaukacin rayuwarsu a koda yaushe ta gudu ce, kawai don ƙoƙarin rayuwa.
To amma baki damu cewar idan baki fahimci cewar kina daga cikin matsalar ba, yaran ba za su taɓa fita daga cikinta ba?
A yafe ni, amma ta yaya zan iya raba 'ya'ya da mahaifiyarsu? Abu ne da bai dace ba matuƙa, sannan na ƙeta bayan dukkan abin da ya faru.
Baya ga ɓarnar da ƙungiyar IS ta yi, ta kuma lalata ƙuruciyar yara. Gidan marayu kuma kangararru, shi kansa gidan yari ne.
That's Dragon Boy again. Yeah, right, I recognize him now.
A da, London da Pakistan ne gidan Ahmad mai shekara 13 da haihuwa kafin mahaifiyarsa ta shiga ƙungiyar IS. Littafinsa na zane da tunaninsa da kuma wata riga ɗaya su ne kaɗai abin tunin ƙuruciyarsa ta 'yanci.
One Direction.
Mawaƙan One Direction, gaya min abin da ya faru da 'yan uwanka maza da matan.
An kashe babban yayana a Shaddadi lokacin da zai tafi ya ce min wataƙila zan dawo bayan wata 2.
Yana yi wa IS yaƙi ne?
Eh, to amma na ji wani ƙwararren maharbin da ya laɓe ne ya harbe shi, ko kuma wataƙila harin jirgi ne. Ita kuma babbar yayata a Baguz aka kashe ta da bindiga RPG, an harbe ta a ƙafa, an kashe ta, sannan an kashe ƙanwata da kuma ƙaramin ƙanina da mahaifiyata a cikin gida ɗaya.
Ya kake ji game da mutanen da ke jefa muku bama-bamai da kuma harbin ku?
Dole su yi haka saboda wannan ƙasarsu ce, saboda Siriya ba tamu ba ce.
Idan ka fita daga nan lokacin da ka bar Siriya, menene abu na farko da za ka yi?
Zan ga iyalina da gwaggona, zan faɗa masu labarina.
To amma nan fa ba mafaka ba ne, a lokacin da ya kai shekara 18 zai tafi gidan yarin baligai. Tuni an mayar da matasa fiye da 100 zuwa can daga nan. Wannan ne sansani mafi girma, Alhaul, kuma shine mafi muni.
Idan kuka tsare mu cikin keji kamar wannan, kuna tilasta mana ɗaukar mataki.
Abin da kawai kuke yi ruruta ƙiyayya, idan kuka ajiye yaran a nan za su tashi da ƙiyayya.
Yara 'yan ƙasashen waje kusan 5,000 ne ake riƙe da su a nan ba tare da damar samun 'yanci ba. Ana ƙara tura su zuwa ga hannun IS.
The foreign section of Al Hol camp has been called.
Ana kiran ɓangaren 'yan ƙasashen waje na sansanin Alhaul da ƙaramar daula. Yana da ƙazanta da ruɗani, amma ba shi da rashin doka. A nan ƙungiyar IS ce hukuma. A bara an yi kisan kai 45, a watan da ya wuce kaɗai an yi kisan kai 8. An kuma shaida mana cewa in dai akwai mata 'yan ƙasashen waje a nan, IS za ta ci gaba da kasancewa. Wannan shine gagarumin kurkukun yara, tun daga ƙuruciya har zuwa manyanta za su ci gaba da zama a nan. An bar su su fuskanci mummunar rayuwar da ta saɓawa wadda ƙungiyar IS ta yi musu alkawari.
To sai in ce Aishatu Musa ke ca sai an jima daga London.